Muminai, ku zo mu taya Zara jaje. An kashe Husaini, gashi can Sahara. Hussein. Muminai, ku zo mu taya Zara jaje.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. واللعنة الدائمة الأبدية على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور. السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأناخت برحلك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To insha Allah, kamar kullum yadda wannan channel namu mai albarka ya saba kawo muku shirye-shiryenmu na addinin Musulunci, musamman wannan karan muna cikin wata wanda yake na baƙin ciki da damuwa, wanda shine shaharul Muharram, watan Ashura, wanda Banu Umayya suka yi ma ɗan manzan Allah kisan gilla, suka yi ma Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam kisan kiyashi. To na san an gabatar da muhadarat cikin wannan kanat din dangane da wannan waƙi'a din ta Ashura. To insha Allah wannan zai zama za mu magana ne dangane da darussan da matashi ɗan gwagwarmaya ya kamata ya ɗauka dangane da ita wannan waƙi'a ɗin ta Ashura. Kai, ba ma matashi ɗan gwagwarmaya ba, hatta manya tsahi kenan, magabata, da su matasa da yara da kuma mata. Muna da darasan da ya kamata mu kalla mu kwaikwaya, musamman dangane da su sahabban Imamu alaihi salatu wassalam. Me yasa? Saboda su sahabban Imamu alaihi salatu wassalam suna da wasu abubuwa wa'anda su wa'annan abubuwan su ne suka zama masu kamar wata fitila da suke haskawa da ita, ko da suka haska da ita har ya zamana sun iya taimakon Imamu aka kai ga cin nasara a wannan waƙi'a ɗin ta Ashura. To abubuwan kamar abubuwa suna da yawa waɗanda suka zama su ne musabbabu na tadhiyya ɗin su ashabul Imam alaihi salam, wanda daga cikin waɗanda za mu ɗan lissafa idan dama ta bamu, akwai alwafa'u wa tadhiyya fi sabilil aqida, cika alƙawari da kuma sadaukarwa ta hanyar aƙidarka, ta dalilin aƙidarka. Akwai asabatu alal mabda'i, tabbata akan mafara, abinda ka soma da shi kaka yadda ka canza shine. Sai akwai abu na uku wanda shine ishku shahada, begen shahada, an gane. Sai abu na huɗu wanda shine at-tafakkur wa muwazanatul umur bil mi'yar al haqiqi, tunani da auna ayyuka da mizani na haƙiƙa na gaskiya, an gane. Sai az-zawbanu fil qadar ilahiyya, narkewa a cikin jagorori na Allah, wato jagora wanda ka san na Allah ne, to zaka narke cikin shi, ya kasance duk abin da ya ce ka aikata to kawai sam'an wa ta'atan. Sai na bakwai, wanda na shida shine wanda at-tawfiq wa husnul aqiba, tawfiqi daga wajen Allah subhanahu wata'ala da kuma kyakkyawan ƙarshe. Sai abu na bakwai wanda mulahaza ce dangane da tadhiya ɗin su ashabul Imam ilmiyan wa amaliyan, wajen ilimin su da kuma aikin su yadda suka yi wannan sadaukarwa ɗin. To shikenan, sai yake cewa innal hadisa an ashabil Imam al-Husayn alaihi salam huwa hadisun an rijalin lam yanju bit ta'rikh mislahum. Hadisi dangane da sahabban Imam alaihi salamu hadisi ne daga mazajen da tarihi bai taɓa haihuwa ko bai taɓa fitar da irinsu ba, an gane. Saboda yamtalikuna min alwa'yi ma qalla tawaffuruhu fi makanin wa zamani, suna da wani wa'ayi, wata irin kiyayewa da wata hususiya wadda ya karanta ƙwarai a same ta a wani zamani ko kuma cikin wasu mazaje. Fahum haqiqatu abdalin ya ajizul wasifuna an wasfihim, sune haƙiƙanin sadaukan da siffantawa take kasawa daga ta siffanta irin mumayyizat ɗin da suke da su ashabul Imam alaihi salam. Fakanu misdaqan liqaulil Imami alaihi salam, sune misdaqin maganar Imam alaihi salam.
Lokacin da yake cewa ya tara su ya musu huɗuba, yake cewa man kana bazilan fina muhjatahu muwaddinan ala liqa'illahi nafsahu falyarhal ma'ana. Wanda ya kasance ya shirya ba da ran shi, wanda ya kasance ya shirya ba da ran shi kuma ya kasance ya tsayar da ran shi yana so ya haɗu da Allah subhanahu wata'ala, to ya biyo mu mutum. Wannan ita ce maganar Imam alaihi salam lokacin da suka biyo shi da yawa haka, mutane suna so su taimake shi, sai ya tsaida su, sai ya masu wannan huɗuba din, saboda ya kasance sun tafi ala basiratin, kada saboda in akwai masu tunanin kila za a je ne Imamu ya nasara ta zahiri, su ga ya kafa daula, a ba su makamai da sauransu, to ya tsaya ya yi masu magana, ya masu bayani cewa to ga abin da za a tafi, wanda ya shirya mutuwa to ya biyo shi. Faqad asarul mauta ma al-imam al-Husaini alaihi salam wa difa'i an dini ala al-hayati ma al-zalimin. To wannan huɗubar da Imam ya masa, sai ya zama sun zaɓi su mutu tare da Imam, kuma sun zaɓi su yi difa'i akan addini akan rayuwa tare da azzalumai ko kuma rayuwa cikin kaskanci. Ka gani? To wa'annan su misdaƙi ne na cewa sadaukarwar da suka yi misdaƙi ce na tsarkin gaggarɗin ruwan da suka sha daga wajen Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalam. An gane me yasa? Saboda sun masala mana wata magana ta Imam Hassan alaihi salam, da Imam Ali alaihi salam yake ce ma Imam Hassan: wajadtuka ba'adi bal wajadtuka kulli, hatta ka annahu law asabaka shay'un asabani walau ataka al-mautu la atani. Na same ka, yayin da ya bashi tarbiyya, ya ce na same ka kai wani ɓangare ne daga jikina, kai ba ma haka ba, kai jikina ne baki ɗaya, har ya zamana ina jin da wani abu zai same ka da ni ya sama, kuma da mutuwa za ta riske ka da ni na mutu, da ni ta riska. To haka Imam alaihi salam ya zama ya tarbiyyanci wa'annan sahabban, kuma haka suka kasance mashi, haka suka kasance mashi. To su wa'annan abubuwa din wa'anda ya kasance su ne sahabban Imam alaihi salam suka fahimta dangane da shi Imam alaihi salam, daga ciki akwai at-tadhiya, al-wafa'u wat-tadhiya, kamar yadda muka gabatar a farko, cika alƙawari da kuma sadaukarwa ta hanyar aƙida. Ka cika alƙawarinka, an gane, la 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 ta tagayyar wa la ta tabaddal, kakka canza, kada ka masanya. Sun gabatar da rayukansu gaban Imamu Hussein alaihi salamu saboda yarda Allah ta'ala, tare da ƙarancin yawansu kuma da yawan maƙiyansu, tare da kasantuwarsu 'yan kaɗan, maƙiyansu kuma suna da yawa, amma tare da haka suka ɗimautar da hankali, suka kiɗima ƙwaƙwalwa wajen gane cewa wai su wa'annan wa'anne irin mutane ne, wa'anne irin mutane masu shaja'a da sadaukantarwa da nacewa akan difa'i kan gaskiya da kuma da kan imama da korar zalunci da azzalumai. An gane? Har su maƙiyan suna siffanta su cewa eh, lallai wa'annan mutanen sadaukai ne. Ka gani? To wannan shine alwafa'u wa tadhiya. Saboda me yasa? Saboda tun farko da Imamu alaihi salamu ya gaya masu cewa to wanda ke nihin ya haɗu da Allah, wanda ke nihin ya ba da jinin shi, shi zai biyo mu, wanda kuma bai shirya mutuwa ba to lallai ya koma gida, lallai ya koma gida. Ka gani? To kuma wannan magana din su Sayyid hafizahullah sun sha yi mana ita ba su ɗaya ba su biyu ba, cewa duk wanda ke son kai ne na bisa wuya ne to ya tafi ya ba mu waje, ba tare da shi ba da shi muke ba. Kaga kenan duk wanda yake tare da su Sayyid hafizahullah ya san cewa to yanzu dole ya ɗamara ta shirin shahada ta kowane yanayi, ta kowane hali, ko ina yake shahada za ta iya riskar shi, kuma sannan duk in an yi kira to zai iya fitowa, kuma in ya fita komai zai iya faruwa. Dole mutum ya zama yana cikin shiri. To na ɗaya kenan. Na biyu kuma qitaluhum, okay, to abu na'am, to duk dai cikin wannan ne inda yake magana yaƙin nasu kuma tare da Imamu da suka yi, wannan aƙida tasu aƙida ce khalisa wadda babu wani abu da ya cuɗanya da ita. Bal ba haka ba, su mazaje ne wa'anda Allah ta'ala ya jarraba zuciyarsu da imani, kuma Allah ya ga imanin lallai tabbatacce ne. Ka gani? Kuma ba sun fito ba ne su taimaki Imam domin wani garadi na duniya ko wata buƙata, saboda tunda Imam ya tsaya ya masu wannan huɗubai, to da yawa sun dare sun koma gida, waɗanda suke tunanin za a je a kafa gwamnati ne a ba su makamai da sauransu. To tunda Imamu ya wannan huɗuba ɗin, sai ya zama sun kama gabansu. An gane? To sai wasu ba'adun mutane 'yan kaɗan masu sadaukarwa ne Allah ta'ala ya amfani da su, ya zama sun biyo Imam alaihi salam. Ka gani? To kuma Ana cikin tafiya din sai Imam alaihi salatu wassalam ya masu, ya tsaida su, ya ce masu: Huɗɗal mautu ala wildi adama mahaɗɗal qilada ala jidil fatat, wa ma aulahani ila asyafi ishtiyaqa Yaquba ila Yusuf, wa khairun li masra'un ana laqi, ka'anni bi awsali tuqatti'uha uslanul falawati bayna Nawawisi wa Karbala, fayamla'anna minni akrashan jawfan wa akrishatan saghaba la mahisa an yawmin khutta bil qalam. Haka Imam alaihi salam ya tsaya ya masu huɗuba a cikin wannan tafiya ɗin, wanda yake cewa an rubuta mutuwa akan ɗan adam yadda ka san ratayan ɗan wuya akan wuyan budurwa. An gane yadda ake rataye ɗan wuya akan budurwa kamar murjani haka, to haka aka wajabta mutuwa aka rataya ta a wuyan ɗan adam. Ya ce mamakin abin da yake begantar da ni ya zuwa in haɗu da dangina, in haɗu da magabata na, irin yadda Yaƙub alaihi salam yake begen haɗuwa da Yusuf alaihi salam. Ya ce kuma abin da ya fi alhairi gare ni shine inda makayar da za na haɗu da ita, ma'ana inda zan je a yanka ni ko inda zan je a kashe ni. Ya ce kamar gani can da gaɓoɓina, an gane, kamar gani can da gaɓoɓina kuraye suna karairaya su, suna ƙiƙƙilla su tsakanin wajen da ake ce ma Nawawisu da Karbala. Za su cika cikunansu, za su cika cikunansu da nama na da ƙasusuwa na. An gane, ya ce ba makawa ga ɗan adam daga ranar da aka rubuta mashi alƙawali, ma'ana zai haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine inda Imam alaihi salam yake cewa: inna li kulli mar'in min Allahi junnatan hasinatan, fa idza jaa yawmuhu infarazat anhu, fa hina idhin la tatishu saham wa la yabra'u al-kalb. Kowane mutum yana da wata garkuwa wajen Allah subhanahu wa ta'ala wadda babu wanda ya isa ya yanka ya keta wannan garkuwa ɗin. Amma idan ranar mutuwa ta yi ta zo, to wannan garkuwar za ta tafi ta bar shi, za ta tafi ta bar shi, ta sallama shi zuwa mutuwa. Wannan lokacin in an halbo kibiya za ta zo, kuma in an ji ciwo baya warkewa. To wannan shine Imamu alaihi salam ya masu wannan huɗuba, ya masu wannan huɗubai, kuma wannan huɗuba ta zauna cikin zuciyarsu, a haka suka bi Imam alaihi salam. To shi kenan, wa'annan mutane sun fahimci wane ne Imam alaihi salam, kuma me Imam yake so a je a cimmawa, wani hadafi ne Imam alaihi salam yake da shi. Sai ya zamana wa'annan tsirarin wa'anda suka biyo shi sun samu asabata alal mabda'i da aka je wajen kwamin nan, alƙawalin da suka yi na cewa ba za su canza ba, sun bi Imam kuma ba su canza ɗin ba, ba su canza ɗin ba. Me yasa? Saboda su da yawa yayin da mutane suke tare da kai ana cikin yalwa, to za ka ji kalmomi bakin su masu daɗi, amma lokacin da tsanani ya zo maka, to za su gudu su baka, ka rasa wane ne mataimakinka. An gane, kamar yadda ake cewa fa inda taqallubil ahwali tazharu jawahirar rijal, yayin da yanayi ya canza sannan haƙiƙanin mazaje yake bayyana, ka gane haƙiƙanin su wane ne tare da kai. Wanda ya kasance yana da ƙarfin imani, yana da tsaurin aƙida, to zai tsaya a mafarashi, ba zai canza ba komin yanayin da aka shiga. To kuma wannan shine abin da muka kalla dangane da sahabban Imam alaihi salam, wanda daga mafi bayyana su wa'anda suka fi shahara ko suka fi hitowa suka ba da gudunmuwa ga Imam alaihi salam shine Al-Abbas bin Amir al-Mu'minin Ali alaihi salam, Abul Fadl al-Abbas kenan alaihi salam. Abinda mu'arrikhun suke kawo mana, suka rawaito cewa Shimru la'anatullahi alaihi ya zo rana ta 9 daga Muharram, ya ba da aminci ga Abul Fadl al-Abbas da 'yan uwan shi. Lokacin da ya zo yake cewa ina 'ya'yan 'yan uwanmu, saboda kamar ƙabilar su ɗaya, saboda mahaifiyarsu ba Iraƙiya ce, to shi ma haka kuma shi Shimr ɗin ba Iraki ne. To sai yake ganin, yake cewa ina 'ya'yan 'yan uwarsu? Sai Al-Abbas ya fito da Ja'far da Abdullah da Usman, 'ya'yan Imam Ali alaihi salam. Sai suka ce mashi, me kake nufi da mu? Sai ya ce, ya ku 'ya'yan 'yan uwana, Faƙala antum ya bani ukhti aminuna, ya ce ya ku ƴaƴan ƴan uwata amintacci ne, ma'ana kuna cikin aminci, ku na ba ku aminci, ba za mu kashe ku ba. Sai su wa'annan matasan suka ce la'anaka Allah wa la'ana amanak, Allah ya la'ance ka kuma ya la'anci wannan amincin da ka ba mu. Yanzu ka ba mu aminci amma ɗan manzan Allah ba ya da aminci, atu'minuna, an gane, wa ibn rasulillahi la amana lahu. A wani masdar ɗin Abbasu bin Ali alaihi salam ya ce mashi tabban laka ya Shimr wa la'anaka Allah wa la'ana ma ji'ita bihi min amanika haza ya adu wallah. Kai tanka ya Shimru, Allah ya la'ance ka, ya la'anci abin da ka zo da shi na amincinka, ya kai wannan maƙiyin Allah. Yanzu ka umarce mu mu shiga cikin da'a tsinannu la'anannu, mu bar taimakon ɗan uwanmu Husainu alaihi salam. Ka gani? To wannan shine ya ba su dama a sabatu alal mabda'i, suka zauna akan mafararsu, suka tsaya kyan ba su iya canzawa ba. Na biyu kenan. Na uku kuma akwai ishku shahada, wanda ishku shahada shine begen shahada. Begen shahada wannan kuma nukuda ɗin tana ɗaya daga cikin nukudar da makiya musulunci suka yi mulahaza kanta, suka ce lallai wannan istiglalu sakafati shahada ɗin nan da ya kasance Shi'a tana yi ga matasa, to yana ɗaya daga cikin abin da ya zaunar da ita Shi'a ɗin. Don haka za mu rusa tunanin shahada ga matasa. Kuma sun ware miliyoyin kuɗi dangane da yin wannan aiki ɗin, sun ware dolar masu yawan gaske dangane da yin wannan aiki ɗin. To shi ne dole ya kasance mutum yana cikin ishku shahada da'iman, kada mutum ya yadda a mai salmin tunanin cewa zai yi shahada, saboda akwai masu rawaza cewa eh, ya za ka je a kashe ka kawai kan abin da bai kai ya kawo ba, kaza kaza, ga mutane matasa yadda suke rayuwa cikin aminci da nishaɗi, amma kana matashi, ƙila ɗan jami'a, ƙila ɗan kasuwa, kuma ka je ka ba da ranka a kashe ka, baka ji daɗin rayuwa ba da sauransu. To lallai wannan tunani ne haɗe, tunani ne wanda yake kuskure ne shi tunanin baki ɗaya. An gane? Daga cikin wanda zai ba mu wannan darasin na begen shahada akwai Habibu bin Muzahir al-Asdi ridwanullahi alaihi. Ahlu siyar sun ambata cewa Habibu bin Muzahir ya sauka a Kufa, kuma ya yi tarayya da Imam Ali a cikin yaƙe-yaƙen shi dukkaninsu, kuma ya kasance daga cikin hawas na Imam alaihi salamu da kuma maɗauka ilimin Imam. Kuma kamar yadda shi sahabi ne, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya daɗe yana gurin Allah ya azarta shi da shahada, sai dai ba azarta shi da ita ba. Sai ya kai ma Imam Ali alaihi salamu koken haka, sai Imam Ali ya mai bishara ya ce za a azarta ka shahada tare da ɗana Al-Husainu alaihi salam. To kuma fi'ilan wannan tunanin ya kasance yana ta taraddudi cikin zuciya ta, tunanin yaushe ne zai yi shahada tare da Imam, wannan bai sauka daga cikin zuciyar shi ba. Kuma har Allah ta'ala ya yi mai kambe da wannan tagomashi din na shahada tare da Imam Husaini alaihi salam. Wannan kenan ishku shahada. To akwai kuma azaubanu fil qadal ilahiyyin, narkewa a cikin jagorori na Allah. Idan mutum ya fahimci cewa wannan jagora ne na Allah, to ya kasance idanuwanka buɗe suke, ba ya zama suna rufe ba, idanuwanka su zama buɗe. Me yasa za su zama buɗe? Ma'ana ya kasance kana tafiya ala basiratin, kuma ka narke cikin wannan jagora ɗin, saboda ka san ba zai kai ka ga ɓata ba. Akwai wani mawaƙi da yake cewa man zaqa da'ama sharabil qaumi yadrihi wa man darahu gadan bi ruhi yashrihi. Wanda ya ɗanɗani abincin gidan mutane, to zai iya ba da ko nawa ne domin ya sai wannan abincin. Da ya ɗanɗana ya ji daɗin shi, to ko nawa aka ce ya ba da, zai ba da domin ya sai abincin wannan mutanen. In kuma ya saye shi, to gobe in aka ce ran shi ake so ya ba da a bashi abincin, to zai kuma ba da a bashi wannan abinci ɗin. Ka gani? Shine ya ce lil qaumi sirrun ma'al mahbubi laysa lahu haddun wa laysa siwal mahbubi yuhsihi. Su wa'annan mutanen suna da wani sirri tare da masoyinsu wanda babu wani baya da iyaka, kuma babu wanda zai iya kiyaye wannan sirrin sai wanda yake ya ɗanɗani shi wannan sirri ɗin ko yake da alaƙa da shi. To muna da darasa da yawa, amma za mu tsaya nan insha Allah, sai darasi na gaba sai mu wasala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
Muminai ku zo mu taya Zara jaje.
Hussein.
An.
Kashe Husaini gashi can Sahara Hussein. Muminai ku zo mu taya Zara